Rahmanir Rahim, Ɗinyar Makaho, kashi na 7. Fulanin Usul ta sha wuya sosai don maganar ciwon ta har waje ya fita, don gidan sarauta ba su fiye son sirrinsu ya fita ba, amma saboda ciwon yayi yawa sai abin ya zama na kowa ya sani. Kilishi ta shiga tashin hankali sosai don ita ma yanzu ta fara ciwo sosai, sai da aka rasa mai amso musu asirin tunda dai dukkaninsu babu lafiya. Abin da basu sani ba shine ita Fulanin Bare ba mutum ce mai zama kawai ba, kullum bakinta a cikin azkar yake, sannan idan ta yi sallah sai ta fi awa ɗaya tana addu'o'in neman tsari da kuma na kariya gashi ga shaidanu da mutane. Saboda ita sarauniya Zulaiha mahaifinsu bai hore su da komai ba sai da addu'a, saboda ko bayan ransu za su tsaya da kafafuwansu. Sarauniya Zulaiha mahaifiyarsu ita kaɗai ce matar sarki, yana masifar son Saudat wato mahaifiyarta, sai ya zama na san da yake mata ya koma kan 'ya'yanta. Sarkin Masar sun saba da Sarki Abdulsalam dan yana zuwa Masar sosai ma kuwa ya fuskanci Sarki Abdulsalam mutum ne mai addini sosai, kuma tun sanda ya kyalla idanuwansa ya ga sarauniya Zulaihat ya ji yana masifar santa. Ita kuma sarauniya Zulaihat tana da wanda take so mai suna Muhammad Sudes. Kowa ya san soyayyarsa, sai gashi cikin lokaci kankani an raba su, dan mahaifin Zulaihat sarkin Masar yana gane cewa Sarki Abdulsalam yana son yarsa, kawai babu ɓata lokaci ɗaura aure kawai aka yi. Ranar Sarki Abdulsalam har azumi yayi saboda yana masifar son Zulaihat. Sanda saƙon ya isa ga Zulaihat har ciwo sai da ta yi dan tana masifar son Sudes. Gashi mahaifinta ya raba su sosai, ta yi kuka, mahaifiyarta ta yi ta rarrashinta tana faɗa mata maganganu masu daɗi. Sai gashi basu fi kwana biyu ba suka yi wani irin mugun sabo da mijin nata saboda a yadda ya iya soyayya, uwa uba ya iya kalamai mai daɗi wanda suka fi na Sudes ɗinta. Sai gashi ya fara mallakar zuciyarta tare kuma da siya zuciyar sarauniyar sarakai ta kuma miƙa wuya ga mijin nata tare da nuna masa soyayya daidai yadda yake mata. Amma duk da haka ta sara wa Sarki Abdulsalam saboda yadda ya yaƙi sosai da ya same ta, idan suna tare har ba ta son su rabu saboda yadda yake nuna mata tsantsar ƙauna da kulawa. To ta ɓangaren su Fulani Usul kuwa sai da mijinsu sarki ya tashi akan su sosai sannan suka samu lafiya. Ita kuwa Fulanin Sura idan ka ganta sai ta baka tsoro saboda yadda ta yi wata iriyar muguwar rama kamar ƙashi. Kishi ne kawai ke cinta saboda ita ma ta lura sarki ya rage yadda yake kulawa da su, ya fi kula da matarsa Balarabiya da kuma santalelan ɗanta, don ko kai ne hasidin iza hasadin sai ka tanka Yazid wanda ya ci sunan mahaifin sarauniya Zulaiha wato sarkin Masar. Kyakkyawa ne Yazid a ajin ƙarshe don ya gado uwa da uba a ɓangaren kyau, don Sarki Abdulsalam ma ba baya ba ne ba. Tun yana ƙaramin sa mahaifinsa ke mugun son sa, kai har ta ma bacci tare suke yi abin da ya shafi matayensa, dan sai ranar kwanan su kawai sai su zo su ga yaro ya haye musu saman gado. Sarauniya Zulaihat ma da take mahaifiyar Yazid din ta nuna ɓacin ranta akan haka saboda ganin rashin dacewar hakan, amma da ta yi magana sai da suka hau sama da ƙasa ita da sarki, wai dan ma a hakan ita ce ta haife sa, amma su Kilishi ba su isa ma su yi maganar ba saboda sun san yadda yake tsananin son sa, zai iya yin komai, musamman ma idan suka nuna ba sa son jinin sa, sun san komai zai iya faruwa. Su kuwa a yanzu lallaba komai suke yi saboda sun ga yadda rayuwa ta fara yi da su. To duk da haka fa su Kilishi ba su haƙura ba, dan sai da suka ga asirin su ba zai yiwu ba sai suka shiga shirya makirci, suna tura magajiya da kuma jakadiya suke yin duk wani makirci a gidan. Duk da haka ba su biya cin galaba ba, sun sha yin asiri akan Yazid ya mutu, amma shiru zaka ji. Sai dai tun yana ƙaramin sa suka saka aka yi masa wani asiri wanda zai wargaza rayuwarsa, kuma wannan asirin shi kaɗai ne ya shiga jikinsa. Sun yi mai asiri akan ya saka mugun akan ya rinka saka kansa a cikin wani mugun yanayi in dai har ya girma, daga nan ya fara saɓawa mahaliccinsa. Sai dai abin da basu sani ba shine tun Yarima Yazid yana ƙarami mahaifiyarsa ta saka masa wani irin mugun tsoron Allah a ransa, sai ya kasance ko da zai aikata laifi sai ya tuno da Allah, sai ya ji tsoron sa ya fasa. Shi yasa ake son iyaye mata su kasance masu tsoratar da 'ya'yansu akan tsoron Allah, ba wai tsoron dodo ba kamar yadda wasu iyayen suke yi. Ku ɗora 'ya'yanku akan tsoron Allah ba tsoron dodo ba. Shi yasa yanzu zaka ga mutum ƙato idan ya ga wani abin tsoro to fa ba zai ambaci sunan Allah ba, sai dai ka ji ya ce wayyo maimakon kiran sunan Allah. Don haka a kiyaye. A ɓangaren kuwa su Nur, alhamdulillahi jikina ya warware sosai dan kafar ma da kaina nake taka ta. Hadiza ma ta koma gida, daga ni sai Umma. Ranar muna zaune ni da Umma sai ga Yaya Ahmad ya shigo. Da sauri na daga kaina ina kallon sa, na yi kewarsa sosai dan yau kwanan sa 2 kenan ba tare da ya leƙo asibitin ba. Sai na ga duk yara mai sosai, da sauri na sunkuyar da kaina saboda ganin ya kama ni ina kallon sa. Murmushi ya zauna ya gaishe da Umma, yayi kyau sosai cikin shigarsa ta manyan kaya. Dan satar kallon sa ne sannan ya ce a'a ƙanwata Nur babu gaisuwa ne?
Sun koyar da kaina ne cikin shagwabar da ban ma san ina da ita ba, nace to ba kai ba ne ba kwana 2 ka ki zuwa ba? Dan murmushi yayi sannan ya ce shine laifin nawa. Daga kaina ne a hankali ina turo baki. Murmushi yayi yana kallon baki na. Ya dan murmusa sannan ya ce to ayi haƙuri ƙanwata, ni ma bani da lafiya ne. Ni da Umma dukkaninmu muka kalle shi cikin tsoro sannan muka haɗa baki wajen cewa inna lillahi. To me yake damun ka kuma? Duk a tare muka haɗa baki saboda yadda muka tsorata, dan alamunsa sun nuna cewa lallai din bashi da lafiya. Dan ya rame sosai sai idanuwa kawai, kuma yayi wani irin fari sosai. Duk tausayinsa sai ya kama mu. Ganin duk mun tada hankalin mu sai ya ce ayya babu ciwon fa. A da ne yake damuna ma banda yanzu. Daman malaria ce, yanzu kuma na samu lafiya, don haka kada ku damu. Umma ta ce haba Ahmad, saboda me ba za mu damu ba? Kai din fa ka kasance mutum na farko a cikin rayuwar mu da ta ƴata wanda ba za mu taɓa mantawa da kai ba. To yaya za mu samu kwanciyar hankali alhalin kai ma baka da lafiya? Dan murmushi kawai Ahmad yayi, sai dai kana ganin sa ka san yana da wasu ɗan damuwoyi waɗanda za su tabbatar maka da cewa tabbas yana cikin damuwa. Kallo na yake yi sosai, na sunkuyar da kaina na kalli Umma na ce Umma kin ga yaya ko? Murmushi Umma ta yi sannan ta ce a'a ni fa babu ruwana, dan idan ma na shiga faɗan kunya zan je. Sai a lokacin na ga haƙurin yaya Ahmad ya ce to kuma me na yi ƙanwata, tunda baki son gani na yanzu zan koma inda na fi kauri, dama kwana 2 ban je aiki ba. Kin ga yanzu sai in shirya in tafi Abuja tunda ƙanwata bata son gani na. Ya faɗi hakan cikin sigar zolaya. Ni kuwa da yake shagwababbiya ce sai na fara murje-murjen kafafuwa ina murza ido kamar zan yi kuka, amma fa ba kukan ba ne ba, kawai shagwaba ce, dan gani auta kuma gani ta fari. So sai yake min dariya dan daman su yake so dan daman so yake yi ya ga wannan shagwabar tawa, dan ba ƙaramin burge sa abin yake yi ba. Sai kuwa ya ce a lalle kanwata ta warke, dan gashi har hakkakar yadda kafafuwar ake yi ana wuwwurga min ita. Ashe dai ban rage wa kanwata farashi ba, ashe kuma da mai kafa za a haɗa ki ba da gurgu ba. Sai ya fara yin wani abu da kafarsa da alamar dai shine gurgun. Ai sai na fashe da kukan da ban yi niyya ba, kuka har da majina sosai. Abin ya bashi dariya har yana tuntsirawa daga kan gado. Umma ma sai da ta dan dara kaɗan sannan ta ce a'a kin ji min shashanci ke kuma daga ana tsokanar ki sai kuma kuka. Ina kukan nace Umma to ba shi ba ne ba, wai gurgu zan aura, ni kuma wallahi ba zan auri gurgu ba, mai kafa zan aura kuma kyakkyawa. So sai ya ƙara sautin dariyarsa sannan ya ce in yi ashe ƙanwar tawa mai kyau ce, tunda gashi sai kyakkyawa za ta aura. Ni da wallahi har na fara shawarar anya kuwa ba Audu ɗan gurgu zan haɗa ki da shi ba. Ai da sauri na tashi ina wurga masa filo ina kuka har da majina, shi kuwa sai fiye min yake yi. Muna cikin wannan diramar ya sai ya buɗe ƙofar ya shigo. Sosai ya ji wani abu kamar mashi ya daki zuciyarsa, dan har sai da ya dan dafe ƙirjinsa saboda sukar abin da ya ji. Sai ya ji wata iriyar zuciya ta ɗebe sa kamar zai je ya shaƙi Ahmad ɗin. Sosai ya taushi zuciyarsa ya kira sunan Allah, dan a yadda yake jinsa zai iya aikata komai, dan ya sai yana da wata iriyar zuciya. Dan zuciyar ta ɗauko asali ne ga sunan nasa wato Aliyu Haidar. Kasa shigowa ɗakin yayi yayin da gabansa ke wani irin bugawa, kallon masoyiyar ta sayi tare da wani suna ta zuba soyayyarsa a bakance. Umma ce ta fara lura da shi sannan ta ce a'a ya sai di shigo mana. Wannan cewa yayi wayan cewa yayi da yayi ya shigo ɗakin, duk jijiyoyin jikinsa sun gama mutuwa muris, ɗan karsashin da ya shigo da shi asibitin duk sai ya ji ya koma, dan shi gani yake yi yaushe ma Nur ta san Ahmad, balantana ma a ce har ta fara soyayya da shi. Tun Nur tana karama suka saba da ita sosai sosai, yayi mamakin yadda lokaci ɗaya ya ga Ahmad yana shirin janye ta daga gare shi. Haka nan dai ya sai ya gaishe da Umma ta amsa cikin kulawar da ta saba, take tambayar sa ya ɗalibai, sai a lokacin ya ɗan yi murmushi tare da cewa suna lafiya lau alhamdulillahi. Sai dai makarantar duk babu daɗi saboda babu ɗaliba mai hazaƙa, ga kuma gashi kuma yanzu muna son fita musabaka, shi yasa har mun rasa ma wa za mu zaɓa. Umma ce ta ce kash, kuma gashi yanzu wani satin za mu fita ƙasar waje don a yi mini aiki, kuma kaga ita ce za ta raka ni, amma babu abin da zai hana ta zuwa wannan musabakar ba don haka ba. Ya sai ya kalli Nur wacce take ta dariya yanzu saɓanin ɗazu da take kuka har da majina. Ya hango Ahmad a kusa da ita yana ta saka ta dariya, amma a zahiri Ahmad kallon Nur yake yi sosai. Sai dai ita bata ma san yana kallon nata ba, dariyar ta kawai take yi, dan ya sai sai ya lura ma kamar bata san ya shigo ba. Yaji zuciyarsa tana masa amsa kuwar aikata wani abu, sai dai da ƙyar ya taushi zuciyar tashi saboda gudun aikata abin da bai kamata ba. Ya taushi zuciyar tasa da ƙyar ya ɗan yi gyaran murya wajen cewa Nur baki kula da ni ba ne ba, na ga yau an manta da ni ko? So sai kunya ta kama ni na rufe fuskata wajen faɗin dan Allah ya sai ka yi haƙuri, wallahi yayi ne. So sai ran ya sai ya ƙara sosuwa sannan ya ce oh shi yasa ni aka manta da ni ko, to ai shikenan nagode, ya faɗa hakan cikin sigar tsokana. Sauran rufe fuska ta ne sannan na ce ayya to yi haƙuri ya sai a yi min afuwa, amma Allah ya yi Ahmad abin dariya ne da shi. Sai yi ta saka ni dariya. Ahmad kuwa cikin ci gaba yi da rinjayar ta suna ta ci gaba da dariyar su. Ya sai ya sun kuyar da kansa, idanuwansa sun yi jawur saboda kamar gauta, jijiyoyin kansa sun tashi sun yi ruɗu-ruɗu.
Dukkaninsu ba su fuskanci halin da yake ciki ba, sai dai Umma ta fuskanci wani abu a tsakanin Ya Sayyidi da Nur. Ya Sayyidi mutum ne mai kunya sosai da kuma zurfin ciki. Ta lura yana son Nur amma kuma yana ɓoyewa. Addu'ar ta Allah Ubangiji ya bawa ‘yarta miji nagari wanda ko bayan ranta Nur ba za ta yi kuka ba, dan ta san dai Ahmad da Ali dukkaninsu yara ne nagari. Ranar Ahmad bai bar asibitin ba sai dare, a tare suka tafi da hajiyarsa, mace mai kirki da son mutane. Ya Sayyidi kuwa da wurwuri ya tafi, zuciyarsa na masa ƙuna da kuma tukuɗi. Yana zuwa gida kai tsaye ɗakin sa ya nufa. Surayya kanwarsa na kwashe tuwon dare, ta kalle sa duk jikinta yayi sanyi dan bata fiye ganin yayin nata a haka ba, dan idan zai shigo gida sai yayi sallama ta fi sau ɗaya. Kakarsa ma da ke ɗaki ta jiyo ƙarar buɗe ɗakin nasa, ta leƙo tana cewa, "A'a, ga danga lafiya kuma yau?" Ta faɗi hakan tana kallon ƙofar ɗakin nasa wacce tuni ya daɗe da rufe ta, dan a yadda yake ji ba zai iya koda magana ba. Tabbas so makaho ne, yanzu gashi yana ji yana gani Nur ta ki koda yi masa kallon arziki, hankalinta dai yana kan Ahmad. Iya Abu ta kalli Surayya ta ce, "Ki tashi ki miƙa masa tuwon darensa, duk yadda aka yi ko yunwa yake ci ko kuma bashi da lafiya ne." Yadda kai Surayya ta yi tana rufe masa tuwon nasa a kula tare da zuba masa miyar kuka a wani kwano wacce ta sha man shanu sosai. Iya Abu ce ta kwankwasa ɗakin nasa tare da cewa, "Wai kai ga danga lafiyar ka kuwa? Ka shiga ɗaki ka yi shiru, ko dai baka jin daɗi ne?" Shiru yayi ba tare da ya ce mata komai ba. Jikin ƙanwarsa Surayya yayi sanyi sosai dan tana masifar son yayin nata, dan su biyu ne rak mahaifiyarsa ta haifa. Ta kalli kakar ta sannan ta ce, "Iya, ki ƙyale sa, ko baya jin daɗi ne, kuma kin san an kwantar da Nur a asibiti, to ina jin damuwar ce wannan." Iya ta ce, "A'a Surayya, tun yaushe aka kwantar da Nur ɗin? Ai an kwana biyu. Kawai dai wata damuwar ce, amma bari in ƙyale sai ya fito da kansa sai in ji koma menene."
A ɓangaren su Inna Saude kuwa, da wuri Inna Saude ta bar gida kai tsaye wajen aminiyarta ta wuce, wato Sahura. Sahura na sana'ar ta ta safe, wato fanke da kosai, sai ta ji sallamar Saude sosai ta buɗe baki tana cewa, "A'a Saude, Saude ta Malam Ismail, ba da kanki a sare, ki je gida ki ce ya faɗi. Yau kuma ke ce da sassafen nan tamkar an koro ki, da alama dai ruwa ya ƙare wa ɗan kada ne ko?" Sosai Saude ta ji haushin maganar aminiyar ta Sahura, ta ce, "To yanzu kuma Sahura, me ya kawo wannan zancen dan Allah? Ke duk sanda aka zo gidanki sai kin nemi ciwo mutum mutunci hankalinki yake kwanciya." Sahura ta ce, "To ƙawata mai da wukar ta Malam Ismail, uwar gida ran gida, faɗa mana, Allah dai ya sa lafiya ko?" Lantana ce take kallon su, wato kishiyar Sahura, tana musu addu'ar fatan shirya, Allah ya shirye su, dan ta san dai duk maganar ba za ta wuce ta cutar da kishiyarta ba, wato mahaifiyar Nur. Dan Saude ba ta da imani ko kaɗan.
Dan muskutawa Inna Saude ta yi sannan ta raɗa wa Sahura wani abu a kunne. Masu siyan ƙosai sai kallon su suke yi. Inna Saude tana gama faɗa mata suka tuntsire da dariya. Wani yaron da ke wajen zai siyi ƙosai a hankali ya ce, "Mai raɗa mai raɗa ɗan wuta, mai ji mai ji kafiri." Sosai yaran wajen har da manya suka saka dariya, wasu su har da tuntsirawa, dan abin da yaron yayi ya ba su dariya sosai. Da sauri Sahura ta kalli yaron sannan ta ce, "Ai in dai munafurci ne babu wanda ya kai uwarka." Yaron kuwa ya murguɗa mata baki, su Sahura girma dai ya faɗi. Sahura tana gamawa ta leƙa ɗakin ta kalli budurwar yarta sannan ta ce, "Yauwa Barira, idan babanku ya dawo ki ce masa ni na tafi ni da Saude." Barira da ke ta kwalliya kamar wadda za ta je gasar kyau ta ce, "A'a fa inna, idan kin matsu ki bari ya dawo ki gaya masa, amma ni fita zan yi yanzu." Tana faɗar hakan ta ɗauko ficijin mayafinta ta yafa ta fice abinta a gaban uwar. Sahura ta yi kukan kura ta cafko Barira sannan ta ce, "Ke tsigarar lahu, ina zaki kuma uwar yawo? Ke daga safiya ta yi sai dai ki zara gyale, ke ba talla ba, ke ba makaranta ba, saboda wai ke ma kin zama budurwa shi yasa yanzu kika daina ɗaukar talla ko? To ya sun babu inda zaki, ki zauna ki jire mini ɗaki saboda barayi." Ta faɗi hakan tana kallon Lantana wacce take riƙe da tukunyar ɗora girki. ‘Ya'yan Lantana kuwa kowa yana aikin sa gwanin ban sha'awa. Lantana bata kula ta ba dan ta san da ita take, shi yasa ta bawa banza ajiyarta. Barira ta ce, "A'a gaskiya ni bazan zauna ba, saboda za ku fita ni da Shamsu, saboda za ku fita ni da Shamsu zan fita ni ma, dan bana son in yi latti, dan haka ni na tafi." Barira na faɗin hakan ta yi ficewarta. Abin mamaki sai ga Sahura na cewa, "Allah ya sarki Barira, da har na yi miki fassara, ashe ke da yaron kirkin nan zaki fita. Allah ya ba da sa'a Barira, a ɗebo mana da yawa." Barira na gab da fita ta amsa da cewa, "To inna." Lantana na jin su ta yi yar dariya kawai, amma bata ce komai ba, dan ita san bata son kula Saude, dan san bata da hankali ma, balle kuma har kai wani cacar baki da ita. Uwar kirki dai ba za ta tura diyarta mace yawo ba, kuma yarinya mace, dan Barira duka duka bata fi shekara 17 ba, amma gashi uwarta tana tura ta wajen maza wai duk dan ta samo mata kuɗi. Saude ta so ta biye wa Lantana dan ta ji sanda ta yi dariyar, amma sai Saude ta hana ta, tana cewa, "Haba Sahura, ki taho mana mu je inda za mu, kada ki zauna biye mata mu bata lokaci, dan kin san dai ɗinyar makaho ta nuna a hannunsa, gwara mu yi sammako dan ma a hakan
Dan ma kada a samu ɓata mana lokaci."
Saboda dan ma kada su samu su ɓata lokacin su wajen suyar ƙosai. To Sahura bata samu damar yin magana ba, suka wuce abin su. Man saurare, duka duka nan za mu dakata, ku dakace mu a shirin mu na gaba.
Jama'a, albishirinku, ina masu amfani da yanar gizo? To ga application na sayan data mai sauƙi, Kankana D Data. Ga sauƙin amfani, ga sauƙin farashi, da kuma samar da ingantacciyar data mai ƙarfin gaske. Kankana D Data application ya sha daban da saura, domin ko suna sai da 1 gigabyte data akan kuɗi ₦225 kacal. Me kuke jira ne? Kawai ku shiga Play Store domin ku sauke manhajar Kankana D Data, inda za ku riƙa sayan data mai sauƙi da aminci. Kankana D Data, ga sauƙi ga inganci. Domin kulla alakar kasuwanci, za ku iya tuntubar manajojin kamfanin Kankana D Data akan lambar waya kamar haka: 08167927088. Kankana D Data, sai mun ji ku da alkhairi.